الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a majalisi na 13 a cikin karatunmu na tafsirin Alkur'ani da muke a wannan cibiya ta Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya kara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Yau 13 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1441, wadda ta yi daidai da 6 ga watan 5 shekara ta 2020 ta miladiya. Yau za mu tashi Suratul Mu'minun insha Allah a cikin tafsirin da muke yi na Alkur'ani. Kafin nan akwai wannan tambaya, wannan ya ce, salam, Allah ya kara malam lafiya. Tambaya ta shine, akwai wani zunubi da shari'a ta tanada ga mutumin da ya san yana ɗauke da cuta mai yaɗuwa amma ya shigo cikin al'umma? Na'am, akwai zunubi domin ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la darara wala dirar, wato kada a hana cuta, ka cuci wani ko a wato ka bari cuta ta afka maka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yuridanna mumridun ala musih, la yaridanna mumridun ala musih, wato kada raƙuma waɗanda suke marasa lafiya kada su kukura su gangaro su haɗu da masu lafiya. Wato da kuma faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani mai cutar baras da ya zo zai yi masa mubaya'a, cutar kuturta irin mai tsatsa ga jiki ɗin nan, ya ce irji faqad bay'anak, ko ma mun riga mun maka bai'a. Duk waɗannan dalilai ne da suke nuna kan cewar wanda yake yana da cuta zai iya cutar waɗansu, bai halatta wato a bai halatta ya cakudu da waɗanda suke lafiyayyu ba domin kada ya cuce su. Shari'a ta zo da izalatu darar, kawar da cuta, kawar da cuta. Wannan tana daga cikin ka'idodi guda biyar na shari'ar musulunci wanda fiqihu aka gina shi a kanta, shine ad-dararu yuzal, cuta ana kawar da ita. Don haka bai halatta idan mutum yayi ya aikata sabo, kuma yana daga babu wani horo ayyananne, wani haddi da aka sanya ga wanda yayi, illa abu ne wanda yake duk wani laifi wanda idan mutum yayi zai iya cutar da, akwai cutarwa, to za a iya masa ta'aziri gwargwadon ijtihadin alkali, abin da alkali ya ga ya dace yayi na ijtihadi yayi, ya sanya masa wannan. Kuma za a iya idan ya zamanto kan cewar aka tabbatar da bisa hujjoji gamsassu kan cewa shine sanadiyar harboron da wannan ciwon, zai iya neman ranko wanda alkali zai iya yanka masa gwargwadon ijtihadi, shi ma wanda alkali ya kai ya zuwa gare shi. To sai kuma ta biyu yake tambayar shine, meye hukuncin social distancing da ake yi a wurin sallah? Social distancing a wurin sallah shine wato kada a haɗa sahu, a rinka kawo faraga tsakanin masu masallata, yadda ba zai zamanto an haɗe sahu kamar yadda ka'idar shari'a take ta a rasu sufuf ba, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar kuma ya yi umarni da shi, kuma ya ce na daga cikin tsayar da sallah. Wannan malamai a kusan ko'ina a ƙasashen musulmi sun yi fatawa da yin haka, duba da ka'idar shari'ar musulunci da ta ce dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih, kawar da barna shi ake gabatarwa akan kawo maslaha. Shi sada sahu maslaha ne domin yana daga cikin sunnonin sallah. Kamar yadda ya zo a sigar hadisin min iqamati sala, a wani hadisin min tamamis sala, fa inna taswiyata sufuf min tamamis sala, daga cikar sallah. To cikar sallah wannan abu ne wanda yake maslaha ce, amfa alheri ne. To amma a cikin shari'a Kawar da barna shi ake gabatarwa bisa kawo alheri. To idan ya zamanto cewar samar da wannan alherin na samun cikar sallah zai kai ga yiwuwar samun wato barkewar barna tsakanin masallata, saboda wani wanda yake ɗauke da cuta zai iya harbar wani saboda kusancin, to ka'idar shari'a na wato ije tunkuɗe barna ita za a ƙaddamar bisa ka'idar shari'a, bisa maslahar da sayar da sahu, sada sahun zai kawo. Wannan shine fatawar malamai da suka yi, kuma wannan shine madogararsu. Don haka ba magana ce wadda yake an yi ta san rai ba, ko kuma magana wadda yake ta canza hai'ar sallah. Abu ne wanda yake a hukunci ne da yake juyawa tare da illarsa. Idan illar ta kau, hukuncin shi ma sai ya kau. Sallah tana nan yadda take na a daidaita sahu, a kuma haɗa sahu. Amma idan hali ya zo na yadda hukuncin zai canza bisa duba da halin larura na wajabcin tsare rayuwa da tsare lafiya, to sai a yi wannan kamar yadda dalilan shari'a suka nuna. Wallahu ta'ala a'lam. To sai a karatunmu na yau, Suratul Mu'minun ita ce surar da za mu tashi. Wannan sura haka aka ambace ta, Suratul Mu'minun. Suratul Mu'minun, ba a ce mata Suratul Mu'minin ba, alal hikaya, ana hikaya al mu'minun, muminai, wato surar muminai. An ambace ta a haka kamar yadda ya zo a hadisin Sahih Muslim da Sunanin Nasa'i, hadisin Abdullahi bin Sa'ib, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan sura a sallar asuba a lokacin fatahu Makka, a gaban Ka'aba ya sallah asuba. Shi Abdullahi ibn Sa'ib ya halarci wannan, ya buɗe wannan sura ya ce faftataha suratal mu'minin, faftataha suratal mu'minin, kamar yadda ya zo a Sahih Muslim da Sunanin Nasa'i. Faftataha suratal mu'minin, sai ya buɗe suratul mu'minin, hatta idza jaa dhikru Musa wa Harun aw dhikru Isa akhadhathu sa'latun fa hadhafa faraka'a. Har sai da ya zo inda ambaton Annabi Musa da Annabi Harun, ko kuma wajen ambaton Annabi Isa, wato a cikin rubu'i na biyu na surar, har sai da ya zo nan sai a tari ya kama shi. An ce wato irin kamar mutum ya shaƙe da yawu ɗin nan a cikin karatu, to sai ya kammala ayar ya yi ruku. Shi ya ma Bukhari ya kawo wannan hadisin ta'alikan akan halaccin mutum ya karanta ɓangaren sura, ba ya karanta sura daga farkon ta har ƙarshen ta ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karanta surar gabaki ɗaya ba, kusan rabin ta ya karanta sai ya ruku'u da ita. To a shahid a nan aka kira ta Suratul Mu'minin, faftataha suratul mu'minin, ya buɗe Suratul Mu'minin, ko ka ce Suratul Mu'minin kamar yadda ya zo a wannan riwayar, ko kuma ka ce Suratul Mu'minun, akai hikayar al-mu'minun din, wato surar da ake ambato ta al-mu'minun. Haka ambatonta ya zo a cikin wannan hadisi sahihi. Saboda haka haka ake ce mata, ana kiranta Suratul Mu'minun, kuma ana kiranta Qad Aflaha, ana kiranta Qad Aflaha kamar yadda ya zo a cikin Utbiya ta Imam ta wadda fatoyi da aka rubuta cikin littattafan mazhaban Imam Malik, a cikin Kitabul Jami na al-Utbiya na Sama'in Ibn al-Qasim, cewa Ibn al-Qasim ya ce Malik ya fito mana da mushaf, wato Qur'ani na kakansa, kakan Malik ko sahabi ne, Abu Amir. Sai ya ce muke zantawa cewa ya rubuta shi ne a zamanin Uthman bin Affan, kuma wato a bangon Alkur'anin an rufe shi da rigar Ka'aba. Rigar Ka'aba kusan kamar yadda yanzu din ne ma ake yi, idan aka canza rigar Ka'aba to sai a rinka tura a yanyanka sauran rigar, wannan silikin ana ba mutane. To shi ma
Kenan tun zamanin Annabi ake sa wannan.
Eh, rigar Ka'aba tun zama ƙwarai ƙwarai da gaske. Tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake rataya mata wannan, ake mata riga. Na sai ya ce sai muka samu a ciki wa fi Qad Aflaha kulluha ath-thalath lillahi. A cikin suratu Qad Aflaha dukkanin ta wurare guda uku lillahi, sai ya na lillah. Wato haka a cikin mushaf a ƙira'arsa.
In aka yanka rigar Ka'aba
Na'am, shi da aka yanka rigar ana rarrabawa mutane ne, rarrabawa mutane ake. Mutane suna samu. To shine shi Abu Amir kakan Imam Malik, shi ya samu sai yayi mata, sai yayi ma Qur'aninsa, mushafinsa, ya masa kamar wato riga da rigar Ka'aba din. Ya ma Qur'aninsa riga da rigar Ka'aba. Tunda kun san lokacin ba takarda ba ce, a papyri ce, wata a mai kamar a wato mai kamar fata. Saboda haka ƙur'anin ba ƙaramin girma yake da shi ba, cikakken ƙur'ani ƙatoto ne. A gani ba kamar yanzu ba wanda za ka sashi a cikin aljihunka. Eh, da yawa da faɗi ake yanka takardar. Ai ga sunan abin nan ɗinsu sauransu za ka gani in ka je Turkiya a Topkapi Palace, za ka gani irin ƙur'anan da suke da ɗaɗɗu wanda aka yi tun na zamanin Sayyidina Uthman, wanda ya tura ya zuwa ga sassa. Har yanzu akwai kwafi a nan. Akwai ma kuma a Tashkent, a Tashkent a cikin Uzbekistan. Na'am. To saboda haka kaga daga cikin sunayen surar ana ce mata Qad Aflaha, Qad Aflaha. Haka zalika nan ma an ruwaito cewa a cikin littafin Ulumul Qur'an cewa ana kiranta da sunan Al-Falah. To wannan sura ce bittifaq, sura ce da aka saukar da ita a Makka. A sura ce Makkiya, a ayoyinta 118 ko 117 a wajen jumhur, a wajen kidayar jumhur. Amma a mushafin ahlul Kufa da ahlul Sham 118 wajen ayar ula'ika humul warithun alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. To a qira'ar mushafin al-kufiyun ula'ika humul warithun aya ce, alladhina yarithuna al-firdausa ita ma aya ce. A qira'ar jumhur kuwa ula'ika humul warithun alladhina yarithuna al-firdausa gabaki ɗaya ita ce ayar. Saboda haka kaga sai da zamanto ayar ta tara guda ɗaya, ta zamanto 117. Mawdu'in wannan sura bisa ijtihadin malamai shine bayani akan muminai da sifofinsu da kuma irin yadda girman imani yake da hujja ga al'amuran imani, kafa hujja ga al'amuran imani. Da shi surar ta buɗe kuma aka ambaci sifofin muminai a farkon surar da kuma a cikin tsakiyar surar aka ambaci a sifofin muminai. Sannan a tsakankani aka yi hujjoji, aka kafa hujja da abubuwan da za su tabbatar da imani ta fuskar wato ta fuskar hankali da kuma wa'azi da al'ummomin da suka gabata, domin a ga yaya ƙarshen masu imani ya kasance, don a gane kan cewa kamar yadda muminai Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar musu da wato rabauta, to haka muminan al'ummomin da suka gabata su ma haka Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar musu da rabau. Kuma domin nuna kan cewa annabawa ga baki ɗayansu da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gabaki ɗaya tauhidi ne ya haɗa su, saboda haka al'umma ce guda ɗaya, ubangijinsu guda ɗaya ne. Saboda haka aƙidar su, asalin aƙidar su, asalin addinin nasu na annabawa gabaki ɗaya guda ɗaya ne, shine addinin tauhidi, inda aka da kuma yanda umarnin Allah yake ga manzanni, kamar yanda yake umarnin Allah ga manzanni shine umarnin Allah ga muminai. To wannan kusan shine a takaitaccen wato tataccen mawdu'in wannan sura mai albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya haskaka zukatanmu da hasken Alkur'ani. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Na'am. Allah ya ce qad aflahal mu'minun. Haƙiƙa muminai sun samu babban rabo, sun rabauta. Muminai haƙiƙa sun rabauta. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda suke ƙanƙan da kai, suke hushu'i a cikin sallarsu. Walladhina hum anil lagwi mu'ridun, kuma su ne waɗanda suke kau da kai ga barin zancen banza. Walladhina hum lizzakati fa'ilun, kuma su ne waɗanda suke aikata bayar da zakka, suke aikata yin zakka, wato suke bayar da zakka. Walladhina hum li furujihim hafizun, su ne kuma waɗanda suke kiyaye, suke tsare farjojinsu, illa ala azwajihim, sai dai akan matayensu na aure, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da hannuwansu suka mallaka, wato su ne kuyangi mata, fa innahum ghairu malumin, to su haƙiƙa a nan su ba ababen zargi ba ne, ba ababen zargi ba ne. Faman ibtagha wara dhalik, wanda duk ya nemi koma bayan wannan, fa ulaika humul adun, to waɗannan su ne waɗanda suke ƙetare iyaka. Walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, kuma su ne waɗanda suke kiyayewar amanoninsu da alkawarinsu. Walladhina hum ala salawatihim yuhafizun, kuma su ne waɗanda suke kiyaye sallolinsu. Ula'ika humul warithun, waɗannan su ne ainihin magada. Alladhina yarithuna alfirdaus, waɗanda suke gadan aljannar firdaus, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikinta. Ayar sai ta buɗe da wannan qad aflahal mu'minun. Wato a haƙiƙa aka yi wannan qad a jumla fi'iliya kamar inna ce tare da lam wajen taukidi. Wato haƙiƙa muminai sun samu rabo, sun samu, wato sun rabauta. Alfalah shine wato alfawz bima yatamanna, bi aqsa ma yatamannahu nafs, ma tatamannahu nafs min alkhair. Shine mutum ya rabauta da matuƙar abin da ran ɗan adam yake ƙaunar samu na alheri. Matukar abin da ɗan adam yake ƙaunar samu na alkhairi shine alfalah. Iyakar abin da kake tsammani zaka samu kenan, wato shine abin da ranka in ka samu ka gama neman dukkan abin da zaka nema. To wanda yake ko wannan ba zai samu ba a nan duniyar. Ba zai samu ba a nan duniya, don ba za ka taɓa samun wannan ba a nan duniya. Duk abin da kake tsammanin shine zai baka sa'ada a nan duniya, in ka same shi sai ka ga kan cewar baka samu wannan nutsuwar ba, za ka ce ka gama nema. Saboda haka abu ne wanda yake sai a lahira, alfala. Shi yasa din a wato rabautar da ake nufi shine rabauta ta samun aljanna, ta samun arzikin Allah wanda yake mai yawa kuma wanda yake baya yankewa, baya yankewa, babu ƙaunar, babu tsoron jin cewar wato akwai gushewa a gare shi. To Allah ya ƙarfafa wannan da taukidi, ya ce qad aflaha, lallai muminai haƙiƙa sun rabauta. Wannan Allah Maɗaukakin sarki shi da kansa yake faɗan wannan wanda wannan ya ƙunshi kirari ga muminai da girman darajarsu, cewa Allah ya tabbatar musu da alfala, cewa su ne, wato su ne suka, su ne haƙiƙa sun samu rabo, sun samu rabauta saboda abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na imani. Ma'ana imani shine dalilin rabautar tasu, ba wani abu ne sa suka rabauta ba illa imani. A cikin wannan akwai rabti tsakanin ƙarshen suratul Hajj da wannan sura.
Can a ƙarshen suratul Hajj Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. An ce ya ku wanda suka yi imani, ku yi ruku'u, ku yi sujada, ku bauta ma Ubangijinku, kuma ku aikata alkhairi domin ku samu rabauta, domin ku rabauta. To kaga wannan ƙauna ce aka samu muminai su yi waɗannan ayyukan don su samu rabauta. Saboda haka suna cikin tsammani. To nan sai Allah ya tabbatar musu cewa wannan rabautar da aka ce ku yi sallah to ta tabbata gare ku, kun samu. Kun samu rabauta saboda kun zamanto muminai, domin imani yana wajabta muku ku yi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku yi. To sannan sai Allah ya faɗi sifofin da ya sanya su suka zamanto sun samu rabauta. Waɗannan sifofi ba tarinsu ne ga baki ɗaya sai sun taru ba sannan zai sa mutum ya rabauta. Kowace ɗaya daga cikin sifofin nan sifa ce da take wajabta ma ɗan, take wajabta ma muminai samun falahu, samun rabo. Kowanne daga cikinsu. To shine Allah ya jeranta su. Na farko, alladhina hum fi salatihim khashi'un, waɗanda suke khushu'i a cikin sallarsu. Wato al-khushu' shine wato hali ne na zuci, tsoro wanda yake haifar da girmamawa, wato tsoron Allah da yake sanya su suke ganin girmansa, shine ma'anar khushu'i. To ana fassara shi da kankan da kai, saboda wanda kake masa khushu'i kana risina masa saboda ganin girmansa, ganin girmansa nan da kake saboda tsoronsa, ka san ikon da yake da shi a kanka, da haka kana jin tsoronsa. Saboda haka tsoro ne wanda aka gina shi akan sani, ba tsoro ne irin tsoron dodo ba, tsoro wanda yake nan na wahami, na tawahumi. Shi tsoron Allah tsoro ne wanda aka gina shi akan sani, saboda sanin sifofin Allah wannan yake wajabta ka ji tsoronsa. To alkhushu kenan, wato ganin girman Allah shine ake ce masa kankan da kai, wato a cikin sallah suke kaskantar da kansu, hali ne na zuci, a cikin zuciyarsu wato wannan sifa take ta tsoron Allah, amma za a ga alamarta a cikin gaɓoɓi. Shi yasa wata ran Sa'id ibn Jubair, a afwan, Sa'id ibn al-Musayyib, da ya ga wani yana sallah yana wasa da gemunsa, sai ya ce law khashi'a qalbu hadha law khashi'a qalbu hadha la khashi'at jawarihuhu. Yace da a ce zuciyar wannan bawan Allah da yake yin wasa da gemunsa, da zuciyar ta ji tsoron Allah, ta yi kankan da kai ga Allah, da gaɓoɓinsa sun yi hushu'i, da za a gan shi a nutse, da za a gan shi babu alamar wasa. To shi sa Shehu Abdullahi ya fassara al-khushu ɗin nan yake cewa bil iqbali alaiha, da fuskantar sallah, ya zamanto hankalin mutum yana cikin sallah, zuciyarsa tana cikin sallah, ba yana sallar yana ta kama tasha ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa idan aka kira sallah sai shaidan sai ya gudu yana tusa, sai idan aka gama sai ya dawo, idan aka yi iƙama sai ya sake gudu, sai an gama iƙama an fara sallah sannan sai ya zo, sai ya ce wa mutum tuna kaza, tuna kaza, ga abin da mutum bai taɓa ma kawo shi a cikin zuciyarsa ba ma zai tuna shi, har sai ya wayi gari ma bai san adadi nawa ya sallata na sallarsa ba, ya cuɗa masa sallah. Wani lokaci fa abin da shaidan zai tunatar da kai din, wani lokaci aikin alheri ne ma, amma dan dai kawai ya cuce ka, ya hana ka wannan hushu'in a cikin sallah. Ba zai zo ya tunatar da kai saɓon Allah ba ne. Wataƙila ma zai tunatar da kai wani aikin alheri ne wanda za ka yi, wani rabon sadaka wanda za ka yi, ko wani a sada zumunci, abin da yake san ba lokacin tunaninsa ba ne, shi lokacin sai zo ya kawo maka shi. To sai na farko kenan, wa qasril absar fi mawadi'is sujud, da kuma takaita gani ya zuwa ga inda za ka yi sujada. Takaita ganin ka inda za ka yi sujada, kamar yadda zuwa a hadisin Ummu Salama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ganinsa baya ƙetare mahallin sujada. A wajen wannan waɗansu wato saboda ganin yanda a waɗansu malamai musamman a mazhaban Malik suke faɗan kan cewa mutum in zai yi sallah wato ya ɗaga kai ya kalli ƙibla. To wannan ɗaga kai ɗin sai su ɗauka kan cewa ɗaga kai ɗin shine ka tsaya ka kalli gabanka, ba ka sanya ganinka daidai inda kake sujada ba. Su ka abin da suke nufi wato kada ka sunkui da kanka Gabarin ƙamaka ya zamanto miƙewar jiki, miƙewar wato jikinka bai zamanto miƙaƙƙe ga baki ɗaya ba, ka sunkuyar haka, domin ganin ne ake so kada ya ƙetare mahallin sujadarka, ba wai wuyan naka ba. To amma su waɗansu kan wannan sai ga kuma sun mayar da wannan bin wannan ka'idar mabuɗi ga su ta kalle-kalle a cikin sallah. Har waɗansu zaka ji suna cewa wai in kana so ka ga alamar ɗan Najeriya a cikin sahu ana sallah a ƙasar Saudiya, a Makka ko Madina, to ka ga wanda yake sallah yana kalle-kalle, ɗan alamar ɗan Najeriya kenan. Abin takaici. Saboda rashin bin wannan a ka'ida. Gashi kuwa abin da muke karantawa a cikin Ahlari, cikin littafin Ahlari babu ya keɓance na hushu'i, ya ce lissalati nurun azimun wala yanaluha illa al-khashi'un. Sallah tana da haske mai girma, babu mai samun wannan haske na sallah sai masu hushu'i. To daga cikin hushu'i shine mutum ya takaita ganinsa, kada ya ƙetare mahallin sujadarsa. Wa adami tahaddathu nafsihi bima la yata'allaqu bis sala, da rashin mutum ya rinka zance da zuciyarsa da abin da yake ba shi da alaka da sallah. Kada ka rinka zance da wani abu da yake ba na sallah ba. Ma tadabburi ma yajri ala lisani min alqira'ati wa dhikr, tare da yin zurfin tunani a cikin abin da ke gudana a harshensa na daga ƙira'ar Alkur'ani da ambaton Allah. Kana faɗa kana tadabburi. Ko musamman wannan kaga sanin irin abubuwan da suka zo a cikin hadisai, kamar hadisin Abi Huraira, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain, na raba sallah tsakanina da bawa na rabi biyu, yanda Allah yake cewa idan mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce hamadani abdi, bawa na ya yabe ni. In ya ce arrahmanur rahim, sai ya ce athna alayya abdi, bawa na yayi min kirari. In ya ce maliki yawmiddin, sai Allah ya ce majjadani abdi, bawa na ya girmama ni. To yayin da kake yi karatun Fatiha kana yin wannan kasancewa wato hiwar ne kake yi, dialogue ne tsakaninka da Allah, kana faɗa Allah yana maka raddi, ka rinka hararo wannan abin da Allah yake faɗa maka. To wannan shine yana daga cikin khushu'i. Wa adamil iltifat, da rashin waiwaye. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam kan waiwaye a cikin sallah, ya ce huwa ikhtilasun yaqtalisuhu ash-shaytan min salati ahadikum. Sane ne da shaidan yake yi daga sallar ɗayanku. An san sane ai. To shine sane shaidan yake maka. Kaga kuwa duk wanda aka yi masa sane an masa garin nan, ko ba haka ba? Ba wanda yake jin ciwon sane irin mutumin Kano. Idan aka yi wa mutumin Kano sane yana ganin wato an riga an gama raina masa hankali. To ga babban sane shine sanen da ake maka a cikin sallah. Sai ka gane, sai ka yi ɗamara. Thumma wasfuhum bil iradi an waɗannan su ne abubuwan da Shehu Abdullahi ya faɗa. To wannan sa daga cikin abubuwa na alkhushu. Wato ma'ana can Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu, yayi maganar yin sallah. To amma nan sai ya faɗa abin da yake shine ruhin sallar, ya umarni da shi. Saboda wato ai muminai da sifarsu ta imani masallata ne, masallata ne, masallata ne dama. Saboda sifarsu ta imani, abin da ake nema daga gare su shine abin da zai ba masallar tasu ruhi, shine ya zamanto kana sallah da zuciya ɗaya, kana sallah ba da gangan jikinka ba, kana sallah har da zuciyarka, har zuciyarka a cikin sallah take. To daga cikin abin da yake taimakawa wajen yin khushu'i a cikin sallah shine mutum a ya san cewar munajati yake da ubangijinsa yayin da yake sallah, ma'ana sirri yake yi, ma'ana audience ya samu, ya samu dama ne. Wato ya je gaban Allah, yana gaban Allah, an ba shi dama ya zo gaban Allah. Kamar yadda za ka je an cewa mutum an ba shi audience da shugaban ƙasa ko da gwamna, an ba shi appointment. Ka duba ga yadda mutane in suka je falo ɗin nan na gwamna ko na shugaban ƙasa suna jira, su yi awoyi suna jira, watakila ɗan zaman da za su yi da shi ɗin bai fi minti 5 ba, amma sun yi awoyi suna jira, su yi bacci su farka, su yi bacci su farka. Duk hankolan mai yi suna jiran cewa za su shiga wajen gwamna. Saboda in sun je watakila yar abar da za a sa musu shikenan suna ganin sun samu biyan buƙata. To wannan Allah ne mahaliccinka, mahaliccin sammai da ƙasa, wanda zuciyar kowa a hannunsa take. To mutum ya tuna haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce innal almusalli yunaji rabbahu Mai yin sallah yana munajati, wato yana sirri ne tsakaninsa da ubangijinsa. To bayan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan sifa, to ita wannan sifa kanta tana wajabta alfala, rabauta, domin duk wanda ya sallah irin wannan to zai samu biyan buƙata. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Ku nemi taimako da sallah da haƙuri, kuma ita sallah mai girma ce sai ga masu khushu'i, abu ne mai girma. To kaga Allah ya ce ka nemi taimako da sallah, sallar da take mai tsanani ce sai ga masu khushu'i. Wato masu khushu'i a cikin sallah sun riga sun samu abin da zai ba su dukkan taimakon da suke buƙata. Kuma ka sani kai dan adam, kai mai rauni ne, kana buƙatar taimako domin cimma abin da zai baka rabo. Saboda haka kaga tunda ko Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan, ya ce qad aflahal mu'minun, wato khushu'inka ya baka alfalah, khushu'inka a cikin sallah. To sannan kuma ya ce wallazina hum anil lagwi mu'ridun, wa ita ce sifa ta biyu. Kuma ita kanta wannan sifar, mai sifantuwa da wannan sifar ya samu falahu, wato waɗanda suke kau da kai daga zancen banza. Allagu shine abin da yake zancen da ba shi da wani amfani, ko aikin da ba shi da wani amfani, da ba shi da wata ma'ana. Shine kamar yadda kafirai suke yi, kamar yadda masu shan giya suke yi in sun sha giya irin ta duniya. Allah ta'ala ya faɗa dangane da giyar lahira, ya ce na yatanaza'una fiha ka'san la laghun fiha wala ta'thim. Suna miƙa ma juna kofi, finjali na giya wadda take mai tsarki, la laghun fiha, babu zancen banza a cikinta, wala ta'thim, babu magana wadda take ta ƙarya, babu magana wadda take ta laifi a cikinta. La yasma'una fiha lagwan illa salama, ba sa jin wato zancen banza a cikin aljanna sai aminci. To waɗanda suke kau da kai daga allago, wato daga zancen banza, shine idan sun je ana yin zance akan alqur'ani na aibata shi, la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi, kada ku saurari wannan alqur'anin, ku yi zancen banza yayin da ake magana, wato don ku ɗauki hankalin mutane. To su idan sun ji wannan, wa idza sami'u lagwa a'radu an, idan sun ji yasasshen zance na banza sai su kau da kai daga gare shi. Saboda shi wanda yake cika da zancen banza, idan ka zo ka ce za ka yi magana da shi, ba za ta yi amfani ba. Maganinsa al'irab. Eh, na'am.
Sai sake kwaɓa
Sai sake kwaba wata maganar, kuma kai ma sai ka zamanto wawa kamar sa. Sai kai ma ka zamanto wawa kamar sa. Saboda haka maganinsa al-i'rab, ko ba abin da yake musu ciwo irin wannan kaudakan, irin wannan kaudakan, domin wannan shine karimci. Wa idza marru bil lagwi marru kirama, in suka wuce da zancen banza sai su wuce suna wato masu girmama kawukansu, masu darajta kawukansu. Kamar yanda wani mawaƙi yake faɗa, walaqad amurru alal la'imi yasubbuni famadaitu thumma taqultu la ya'dini. Nakan wuce ga wato a mutum mara mutunci yana zagi na, sai na wuce in ce a ba da ni yake ba. Ba da ni yake ba. Ka gani shikenan. Amma da zaka zo ka ce a wato ni yake zagi ko ni yake ko ma baka ce masa din ba, ni kake zagi, ka faɗa a zuciyarka wato ni yake zagi, wannan zai tayan maka da hankali. Amma an kawai ka ce a ai da wani yake ba da ni yake ba.
Kuma wannan da nauyi aka maka.
Eh? Eh. To amma ai kaga hikima ce. Walaqad amurru alal la'imi yasubbuni famadaitu thumma aqulu la ya'nini. Ba da ni yake ba. To wannan shine wato al-i'rab, mutum ya kauda kai daga allago. Allago ɗin nan zai iya zamantowa na zance, zai iya zamantowa na aiki. To sifar muminai masu kauda kai daga zancen banza da aikin banza. Saboda haka waɗansu suna fassara allago ɗin nan ma da waƙa. Waƙa tana cikinsa, kamar yadda aka ruwaito daga Malik. Wato idan mutum ya zo waje da ake ta waƙe-waƙe, to shi ne nan ma Sheikh Al-Uthaymeen yake bambancewa tsakanin as-sama' da al-istima'. Zaka wuce ana waƙa zaka ji, amma ba kasa kunne kai ka ji ba. To babu laifi ga mutum ya ji waƙa, ya zo wucewa ya ji ana waƙa, hankalinsa ma baya kai. To Al-i'rad shine ya kau da kai, bai san ma ana waƙar ba. Al-istima' kuwa shine ya zauna ya kasa kunne ya ji me ake yi. To wannan in kai haka to baka sifantu da wannan sifar ba ta walladhina hum anil lagwi mu'ridun.
Mawaƙa masu waƙe me matsayinsu?
Eh, to su ne ainihin masu yin lagun kenan. Wannan ku ana maganar ma wanda in sun ji lagon su kau da kai kada su yi. To ina kuma ga masu su yi ainihin yin lago. Wallazina hum lizzakati fa'ilun, sifa ta uku kuma su ne waɗanda suke masu bayar da zakka, a wato masu cika haƙƙin dukiya, wato kamar yadda suka tsaya da ibadar jiki shine ta hushuyi a cikin sallah, to kuma ibadar dukiya ma kuma suke tsayawa da ita. An ce azzaka shine sunan da aka ba ma wato sadaka wadda take aka a a a shine sunan da aka ba ma sadaka. An ba ta wannan suna saboda abin da ke tare da sadaka na tsarkake dukiya da kuma tsarkake zuciyar mai yinta daga cutar talauci, daga cutar mako da rowa. Shi yasa aka kira ta zakka. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Karɓi sadaka daga dukiyoyinsu, zaka tsarkake su kuma kai musu taskiya, wato ka kare su da samun ba su kyawawar sifa ta tsarkin hali. To haka sadaka take, tana ba da kyakkyawar sifa ta tsarkin hali. To aka ce suna kuma su ne masu ba da zakka. Waɗansu sun kafa hujja da wannan ayar cewa wannan ayar ya nuna kan cewar surar a Makka, a wannan ayar a Madina aka saukar da ita, tunda zakka sai a shekara ta biyu bayan hijira aka bayyana hukuncin zakka. To amma wannan ba haka ba ne. Zakka tun a ayoyin Makka akwai ambaton zakka, sai dai makadir na zakka da irin gwargwadon abin da za a fitar da irin nau'in dukiyar da za a fitar na zakka, to shine tafsilinsa, bayaninsa a cikakke ya zo a Madina a shekara ta biyu. Amma umarni da yin sadaka kuma da kiranta cewa ita zakka ce tun a Makka wannan ya zo, tun kafin ma a ce ga irin jinsin dukiyar da za a ba da zakka. Allah ta'ala ya ce wailun lil mushrikin alladhina la yu'tuna zakka wa hum bil akhirati hum kafirun. Tsananin azaba ga mushrikai wanda ba sa ba da zakka, wanda ba sa ba da zakka. Kaga wannan a sura ce wadda take bittifaq Makkiya, suratu Fussilat, hamim Fussilat, amma aka yi ambaton zakka a ciki. Kuma Allah madaukakin sarki a cikin suratul An'am ya ce wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku bayar da haƙƙin dukiya ranar girbin sa. Wannan tun kafin a faɗi miƙdarin zakka. Saboda haka wannan zakkar da ake nufi waɗanda suke ba da zakka shine sadaka wadda take a wajiba da aka sanya musu su yi, sawa'un wanda yake tun kafin wadda aka bayyana miƙdarin ta bayan zakka ta zo, ko kuma ma tun kafin a bayyana miƙdarin nata. Wallazina hum li furujihim hafizun, kuma su ne waɗanda suke kiyayewa, wato suke tsare farjojinsu, ma'ana sha'awarsu. Sha'awarsu illa ala azwajihim, sai akan matayensu na aure, wato ma'ana ba sa biyan buƙatarsu ta sha'awar farji sai tare da matayensu na aure. Aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da hannayensu suka mallaka, su ne kuyangu, su ne kwarakwarai ga bisa sharaɗinsu yadda shari'a ta zo. Shine wanda aka kama shi a wajen yaƙi ya zamanto a bayi da aka kama su a wajen yaƙi suka ƙi musulunta har sai da aka kama su aka bautar da su. To waɗannan idan ba shugaba ya ce diya tasu ba, ya ƙyale su a ƙyale su, to musulmi an halatta musu su zamanto in an mallaka musu ita, in an mallaka ma mutum mace wadda hannunsa ya mallaka, ya sa wato ya zamanto ya sadu da ita. To amma wannan sai waɗanda Allah ya toshe dukkan hanyar da ake ɗaukan bayi sai ta wannan hanyar kawai. Amma ka je kawai ka je ka samu, kamar an ce wata ƙasa talauci ya yi talauci, mata mutane suna sayar da matansu da 'ya'yansu mata su mayar da su bayi, ka ce za ka je ka sayi a ka je ka ce za ka sayi mace ta zamanto baiwa, kuma ka zo ka yi abin da ake yi da kwarakwarai da ita, to wannan ka shiga cikin ka yi ta'addanci, domin ka a daga cikin manya-manyan zunubai da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa kamar yadda zo a cikin Sahih Muslim, shine mutumin da ya ɗauki ɗa, wato hur, wanda yake ɗa mai yanci, ya mayar da shi bawa. Uba ba shi da haƙƙi ya mayar da ɗansa ya zamanto bawa, ya sayar da shi ya ci kuɗinsa.
Ba shi da haƙƙi tunda bai mallake shi ba. Dukiyarsa shi ita ya mallaka. Amma shi ba ka mallaki ɗanka ba, ka je za ka sayar da shi, ka ce fanar da shi, kamar yadda shi cikin bauta. To saboda haka waɗannan kun ga babu hanya yanzu ta samun kuyangu bisa yadda shari'a ta sanya. Babu wannan hanyar. Waɗanda suka rinka yin fitina, suna ɗaukan makami da sunan kan cewa jihadi suke, suna yakan musulmi, suna kwashe 'yan matan makaranta suna mayar da su kuyangu da sunan kan cewa ma malakat aymanukum ne. Wannan ta'addanci ne ga shari'a, ta'addanci ne ga addini.
Kuma mutum ma musulmi kuma a ce an
Ko musulmi ne a mayar da shi bawa.
da sunan.
Mutum musulmi ne ka ce ka mayar da shi bawa. To fa innahum ghairu malumin. To a nan wajen su ba ababen zargi ba ne. Wato Allah madaukakin sarki yayi dan adam da sha'awa, kuma sai ya sanya masa hanyar da zai samu ya biya wannan sha'awa ta hanya ta halal, shine ta hanyar auratayya. Auratayyan nan ya zo Allah ya kawo ta a dunkule. Tafasil din yadda auratayya take da iya nawa ne matan da mutum zai aura, duk bayanin zai zo a cikin Suratul Nisa daga baya. Wannan sura ce Makkiya. Daga baya duk ya zo bayani ya zo iya an halatta maka mata har zuwa huɗu, da waɗanda suka halatta da wanda ba su halatta ka aura ba, da wanda suka halatta ka haɗa su da wanda ba su halatta ka haɗa su ba. To matan aure su ne kaɗai hanyar da mutum zai samu ya biya buƙatarsa ta sha'awarsa. Saboda haka idan mutum ya nemi biyan buƙatarsa ta wata hanya saɓanin wannan, shine faman ibtaga wara zalika, wanda ya nemi bayan wannan, wato bayan wannan hanyar da aka halatta maka, to waɗannan su ne masu ƙetare iyaka, masu ƙetare iyaka. Wannan faman ibtaga wara zalika ɗin nan, wannan ya haɗa wanda ya nemi biyan buƙatarsa ta hanyar zina, ko ta hanyar liwaɗi, ko ta hanyar maɗugo ga mata, ko ta hanyar zai kema dabba, a zuwa a aje a alaka da dabba, ko alaka ko ya tsana, ko kuma istimna'i, masturbation, mutum ya amfani da hannunsa ya motsa, ya amfani da hannunsa don ya samu ya biya bukatarsa, ko mace ko namiji ya yi wannan, shine ake ce mai istimna. Imamu Shafi'i ya kafa hujja da wannan ayar wajen haramta istimna, wajen cewa bai halatta ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina hukuncin su sarakuna bayan da suka mallaka yanzu, su hukuncin bayin nasu ya kamata?
Su ma duk wannan gayansa shubha ne. Saboda asalinsu, wato wanda yake iyayensa bayi ne, to zurriyarsa su ma za su zamanto bayi. To amma asalin bautar tasu bauta ce wacce take akwai shubha. Dan akwai yaƙin da aka yi wanda yake na jihadi ne, saboda haka wanda aka ɗauka bayi bautar su ta inganta. Akwai kuma yaƙin da aka yi wanda yake ba na jihadi ba ne, yaƙi ne da aka yi na banda mafin ƙarfi, yaƙi ne na sha'anin mulki. Yanzu kamar yaƙin da aka rinka yi tsakanin Kano da Damagaram, duk musulmi ne. A yaƙi kuma a ɗauki bayi. To kaga irin waɗannan yaƙoƙin, kaga gayar waɗanda aka mai da su a bayan wannan su zamanto kan a bautar waɗanda yake ana cewa su bayi ɗin ne, sun zamanto shubha, sun cakuɗa tsakanin waɗanda suke watakila bautar su ingantatta ce, cewa na tun lokacin da aka yi jihadi, tun lokacin Shehu, da kuma wanda suke bautar su ba ingantatta ba ce. To kuma ka'idan musulunci shine kan cewa al'aslu fil furuj al-hurma. Ka'ida shine kan cewar ba za ka yi alaƙar auratayya da mace ba sai kana da yaƙini akan halaccinta. Saboda haka duk wanda kake da rashin yaƙini, duk wanda kake da shakka, to al'asul shine haramtacciya ce gare ka, shine asali. Shi yasa take ajnabiya, ba za ta halatta gare ka ba sai da yaƙini da babu wata shakka a cikinsa. Saboda haka shubuha tana wajabta kan cewa kai tawakkufi karkai.
Kuma kan kalla bayin nan ba za ka ga bayi maza ba sai mata.
Akwai har mazan, akwai har mazan, sai akwai har mazan wanda suke suna yin hidima. To kuma wata matsala ma da ake duba shine kan cewar sa hannun da aka yi na kan cewar a dokar an soke bauta.
Tun 1950s duk ƙasashe suka sa hannu akan wannan, kan cewa an soke bauta. To shi wannan ai yana daga cikin hablum minan nas, alkawari ne da ya ɗaura mutane, wanda mutum idan da kansa ya ce ya yarda cewa wannan bawan ba nasa ba ne, ya karɓi wannan dokar, to kaga shi kenan. Saboda haka zancen bauta kaga ta rushe kenan tun daga nan. To wannan ita ce hujjar cewar dukkan wata hanyar da mutum zai bi don ya biya buƙata ba a halatta masa ba in ba ta hanyar a matan aure, in ba ta hanyar auratayya ba. An ruwaito daga Imam Ahmad yana cewa ga wanda yake jin tsoron zina zai iya yin istimna'i. Amma kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya ce, yake cewa mutunci a ai muru'a za ta sa mutum, koma da akwai wannan kaulin daga wajen wani da aka ruwaito daga wani daga cikin malamai, bai cancanci muru'a wato mutunci irin ta mumini ba. Ko musamman a nan wajen da ana maganan qad aflahal mu'minun, muminai sun rabauta. Rabautar mumini, abin da ya bashi rabauta shine abin daga ciki wannan sifa wadda ta tsare wato mutuncinsa, ta tsare shi daga alfasha. Saboda ita zina abu ne wanda yake mummunan hanya ce, shi yasa aka kira ta alfasha, abin ki, abin ki, ba wanda yake son sa. Dan mutum ba zai so a yi da mahaifiyarsa ba, ba zai so a yi da yar uwarsa ba, ba zai so a yi da yarsa ba, ba zai so a yi da matarsa ba. To ta ya za a yi shi ya so ya da yar wani ko matar wani ko kanwar wani ko makamancin wannan? To sannan kuma a sifa ta biyar ya ce shine na'am, ta biyar kenan, wallazina hum li amanatihim wa adihim ra'un, waɗanda suke su ne suke kiyayewar amanoninsu da kuma alkawarinsu. Al'amana, abin da ake amintar da mutum da shi daga haƙoƙin Allah, kamar ayyukan ibada, dukkan ayyukan ibada amana ce ta Allah ga bayi. Haka zalika da haƙoƙin bayi, kamar ajiya, kamar sana'a, a ɗauki mutum aiki, za ka yi wa mutum fenti, za a yi wa mutum gyaran famfo da makamantan wannan. Wannan amana ce kan ka yi ba tare da ka cuci mutum ba. To wannan a su muminai masu kiyaye amanarsu ne. Domin wannan kuma shine asasin ingancin rayuwa, cewa mutane za su riƙe amanonin da aka ba su. Shi yasa kuma dukkan mu'amala ba za ta yiwu ba sai da amana. Sai da amana. Kuma musamman a cikin addinin musulunci, ita amanan nan ita ce unwanin imani. Ita ce unwanin imani. La imana liman la amanata la. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu imani ga wanda babu amana gare shi. Kuma wato ko da suna tsare amana, ko da su tasu amanar an yi musu ha'inci, ko da su an ha'ince su, wannan ba zai sa su kuma su rama ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addil amana ila man itamanak wala takhun man khanak. Ka mayar da amana ya zuwa ga wanda ya baka amana, kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Idan kai wani ya ha'ince ka, nemi haƙƙinka wajen Allah, ba ka ce bari kai ma karama ba. Kai ma yayi maka, kai ma bari kai masa. Ita babin amana ba haka ake so ai ba, domin idan aka yi haka to shikenan rayuwa ba za ta yiwu ba. Shi yasa muke shan wahala yanzu, rashin amana. Tun daga mafi mai ɗaukan mafi girman amana, amanar al'umma ga baki ɗaya, har ya zuwa mai ɗaukan mafi ƙarancin amana wanda zai kwashe maka shadda. Kowa nema yake ya doki hancin ɗaya, kowa nema yake ya ci amana. Shi yasa sai ka ga rayuwar mu cikin tsananin wahala muke. Al'ahad kuma alkawari shine wato shine abin da mutum ya kulla. Za a iya alkawari ba lalle ya zamanto, wato amana ta fi alkawari girma, don amana ta hada alkawari, ta hada kuma abin da yake ba alkawari ba ne. Idan mutum ya yi alkawarin zai riƙe, idan mutum ya yi maka alkawarin zai ya sanya, in mutum ya yi maka alkawari kan cewar zai baka wani abu ko kuma haƙƙinka da ya karɓa zai mayar maka, ya zo ya karɓi A bashi wajenka, bayan wata ɗaya zai biya ka. Wannan alkawari ne. To amma zai iya ba za ka iya karɓan amana ba tare da alkawari ba. Kamar a ɗauko dukiyar maraya a zo a baka, ce gashi ka ajiye. Ba sai ka yi alkawarin kan cewa to na yi alkawarin zan ajiye shi daidai, kawai daga karɓarka ka karɓa amana. To kaga amana ta fi alkawari girma. Shi yasa kowane alkawari amana ne, amma ba kowace amana ce alkawari ba. Kiyaye wasu ga amana shine ba sa ha'inci, ba sa warware amana, ba sa warwarewar amana. To sannan walladhina hum ala salawatihim yuhafizun, kuma su ne waɗanda suke kiyaye sallolinsu, wato suke kiyaye, suke tsayar da salloli a cikin lokutansu da kiyaye rukunnan sallolin da dukkan hai'arsu a bisa dawami, a bisa dawwama, a bisa dawwama. Wannan ba takrar ba ne. Farko ta yi magana akan hushu'i, wannan kuma ta yi magana akan tsara sallah, akan kiyaye sallar. Wato sallar ba sa wasa da ita, ba sa wasa da sallah, ba sa tozarta ta. Aka buɗe da sallah, aka kare da sallah, domin wanda yake nuna mana kan cewa ita ce imadin addini, kuma kan cewa idan dai mutum ya yi ta, ya kiyaye ta yadda Allah ya faɗi ta muminai ɗin nan, to shine za ta hana shi alfasha da munkari, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. To sannan sai Allah ta'ala ya ce masu haɗa waɗannan sifofi, waɗannan waɗanda aka ambace su, humul warithun, su ba waninsu ba, su ne magada. Wato gado shine hanya da tafi komai samun cancanta arziki. Kuɗin gado ɗaya daga cikin mallaka shine hanyar gado. To gado shine hanya wadda take da zaka samu cancantar samun arziki, tunda kana zaune kawai aka baka, ba da wani ƙoƙari naka ba, da wani sa'ayi naka ba, baka aka yi kawai, wato gata ne. To waɗanda suke ainihin magada su ne waɗannan muminai, domin kamar duk wani gado da wani zai samu ba komai ba ne akan abin da muminai za su samu.
Zai kare wancan ko
Shi ko ba zai kare ba. Waɗannan su ne ainihin magada. To menene gadan nasu? Alladhina yarithuna alfirdaus, waɗanda suke gadan alfirdaus. Alfirdaus shine a'lal janna, shine mafi kololuwar aljanna, kamar yayin da ya zo a hadisin Rubai bintin Nadar, wanda a wajen yaƙin Badar ɗanta Haritha kibiya ta zo ta same shi. Ba shi ake nufin harbi ba, kawai kibiya samun gharab ya zo ya same shi, harbe ya cake shi, ya mutu. Ta je tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, Haritha ga abin da ya same shi, dan aljanna ne, saboda haka na yi haƙuri na nemi lada wajen Allah, ko kuwa ba a cikin alheri yake ba, in ta nema masa gafara Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ai wato aljannatai ce a cikin aljanna, ɗanki Haritha yana cikin firdausal a'la, ita ce ausatul janna wa a'lal janna, ita ce wato mafi daraja aljanna, mafi ɗaukakar aljanna, mafi darajar aljanna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku roki Allah, ku roke shi alfirdausal a'la, firdaus wanda yake mafi, wato mafi ɗaukaka. Allah ka ba mu ita. Hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikinta, babu mutuwa, babu intikali, babu tashi, babu a ce lokacin tam ya ƙare. Babu a ce tam ya ƙare saboda haka za a bar government house, babu wannan. Allah ka sanya mu a cikin ahlul firdaus al'ala. To bayan ya gama ambatan ayyukan ibada, sai kuma ya faɗi dalilan da yake Allah ya cancanci a yi masa ibada, su ne dalilai akan tauhidi, wanda shi za mu tashi insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه.
ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى من الجنة. اللهم أجرنا من النار. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم إنا قد مسنا الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم اكشف ما بنا من الضر والوباء ونجنا من الغم إنك تنجي المؤمنين. اللهم اصرف عنا هذا الوباء يا رب العالمين. اللهم اصرفه عن العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكشف عنا هذا الوباء يا رب العالمين، واجعلنا في جوارك من شر هذا الوباء وقنا سيئات آثاره، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.